Kamar sai an kunna wannan. الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna biyar ne ga watan Jumada al'akhir, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda i daidai da 29 ga watan 12 shekara 2022, daga wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Manzilatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato matsayin annaba a wajen Allah da kuma falalarsa da kuma haƙoƙin da annabi yake da shi akan al'umma, wanda wannan shine majalisi na 8. Wanda suke da littafi a hannunsu za su duba, za su ga ina ganin kamar shafi na 19 ne, a nan ne inda za mu tashi ko haka ne? To bayan a baya malam ya kawo alfasul alkhamisu dhikru ba'd khasa'is ummatihi, sashin wasu keɓantattun darajoji wanda al'ummar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta keɓanta da su. Malam ya kawo cewa na farko, hiya khairul umami, ita ce al'ummar da tafi kowace al'umma. Na biyu, wato hum aqallu umran, su ne suka fi kowa ƙarancin rayuwa, amma sun fi kowa yawan lada idan suka yi aiki akan al'ummomin da suka gabata. To na uku, hiya akhirul umami zamanan, ita ce ƙarshen al'umma ta fuskar zamani. Lakinnahum al-awwaluna yawm al-qiyama, sai dai su ne na farko gobe al-qiyama, wato jawazan wajen tsallakewa ala sirati, akan sirati gobe al-qiyama. Sirati, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa akwai sirati, kuma za a zo za a tsallaka ta gurin. Saboda ka gwargwadon yadda ka zama ɗan gaba-gaba a nan duniya gurin aikin alheri, gwargwadon yadda za ka zama ɗan gaba-gaba gurin tsallakewa siraɗi. Gwargwadon yadda kuma ka zama ɗan baya-baya a nan, to gwargwadon yadda za ka zo da baya-baya a can. Shi yasa Allah ya riga ya gama magana da ya ce man amila salihan fali nafsi, duk wanda ya aikin ƙwarai to kar ya ɗauka wani kansa yawa, wallahi ba wani wanda yake wani aikin alheri da ma'anar wai idan bai yi ba rashin yin aikin zai sa Allah ya cutu. Ibada wacce ba ta gajiyewa ko ba ta yankewa ita ce ta mala'iku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata rana ina zaune ikalli sama kawai ya ce wa sahabbai, inni ara ma la tara, ni ina ganin abin da ba kwa gani, sannan ina jin abin da ba kwa ji. Sai ya ce attati sama'u, sama ta yi kuka. Sai ya ce hukka laha an ta'it, ya kuma cancanta sama ta kuka. Annabi ya ce babu wani guri da za a ɗauki ɗan yatsa guda huɗu a saka a sama face akwai wani mala'ika na Allah a gurin yana bauta. Mala'ika ba zuwa neman kuɗi yake ba, bai da mata, bai cin abinci, bai gajiya, bai bacci. Wanda kai shekara 60 da zaka a duniya, wallahi ga mami ibadar in aka bi diddigi sai kaga cikin shekara 60 da wuya a samu shekara 15 takamaimai wacce ka bauta ma Allah a ciki. Ragowar shekara 45 ta ƙare a hayaniyar neman abinci, a menene menene menene, a wannan a nan za ta ƙare.
To don haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto wa dukhulal jannati, da kuma shiga aljanna, al'ummar annabi ce za ta fara shiga aljanna gobe alƙiyama. Faqala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya faɗa da bakinsa mai albarka, ya ce: nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyama, mu ne na ƙarshen al'umma, sannan kuma mu ne wato na farko gobe alƙiyama wajen matsayi a gurin Allah. Sannan wa nahnu awwalu man yadkhulul jannata, mu ne farkon wanda za mu fara shiga aljanna gobe alƙiyama. Kamar yadda akwai manzanni a gurin Allah na farko da suka zo, Annabi Nuhu ba shi wani annabin farko, ya ɗauki shekara 950 na da'awa, amma waye ya zo daga ƙarshe? Shine Annabi Muhammad. Ta fuskar shekaru ba za ka haɗa Annabi Nuhu ba da annabin sallallahu alaihi wasallam, amma ta fuskar daraja da matsayi a gurin Allah, idan ba Allah ba ne ya ga dama, ta yaya wanda ya shekara 23 yana da'awa ya fi mai shekara 950 matsayi a gurin Allah? Tsari ne kawai na rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama, ya zaɓe shi, ya ce wannan yafi. Ma kana lahum al-khiyara, bayi ba su da zaɓi su ce ga abin da yafi. Allah ne ke cewa ga wanda yafi, kuma ko ka karɓa ko baka karɓa ba, in ya ce ga wanda yafi kuma zai sa rashin karɓar ka, Allah ya canza tsarin, baya yin wannan. To al'ummar annabi ita ce za ta zo a ƙarshe, kamar yadda shi kansa alfada zai ke cewa ta akhara ba'athat, annabi ya yi jinkiri wajen aiki, amma wa huwa fadlan muqaddamu, amma wajen falala da matsayi a wajen Allah annabi ake fara gabatarwa. Shi yasa ya ce minan najmi ahada, annabi ya fi tauraron shiryarwa, domin tauraro Allah ya faɗi dalilai guda uku da ya sa shi a Ƙur'ani. Na farko ya ce wa alamatin, alama, wa bin najmi hum yahtadu, suna samun shiriya da hanyar tauraro. Idan ba ka zauna a sahara ba ko ka yi alaƙa da ruwa, ba za ka gane abin da ake nufi ba. A wancan lokacin masu fatauci na tafiyar dare daga wuri kaza zuwa wuri kaza, in sun tashi da daddare in za su yi tafiya, daji ne, sahara ne, taurari kawai suke kallo a sama, sai su gane wannan tauraron in sun ajiye shi a dama to gari kaza za su bulla, wannan tauraron in sun ajiye shi a hagu to gari kaza za su bulla. Kun san jiragen ruwa irin waɗannan ƙanana da ake amfani da su a yankunan nan namu mafi yawanci da daddare. Ni na zauna a ruwa a inda yake akwai ruwa, na yi sana'ar kamun kifi. Ka tambayi duk wanda yake masunci ne, in ka ce mai kayi sana'ar jan dala a ruwa, ya san ƙarshe kenan, da gaske ka san su kuma ka san ruwa. Don ka tashi da daddare, inda za ka ce za ka yi tafiya a cikin ruwa, in ka kunna fitila bacewa za ka yi. In kana so a gane to sai dai kar a yi tafiya ba mai ba fitila. So da an tashi in za a yi tafiya daga gari kaza zuwa gari kaza, sau da wani lokaci in mun tashi daga guri kaza zuwa guri kaza sai a yi tafiya ta awa 2 awa 3 a ruwa, daga guri kaza zuwa guri kaza. To da an tashi kazalika in ka kalli tauraro, in kuka ajiye shi dama ko hagu, in kuka kalli sama kuna gane cewa nan ga inda zai kai ku, nan ga inda zai kai ku. Shi yasa Allah ya ce wa alamatin wa bin najmi hum yahtadu. Wannan shine abu na farko. Sannan na uku ya ce walaqad zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha. Allah ya sanya shi ya ƙawata duniya sama. Sannan waje alnaha rujuman lishayatin, Allah ya sanya shi ya zama abin jifa ga shaidanu. To shi yasa za mu ga cewa a suratul najmi Allah da ya tashi sai ya ce wan najmi idha hawa. Shi yasa malamai suka yi maganganu ƙarƙashin wan najmi idha hawa, akwai wanda suka ce Allah yana rantsuwa da zuciyar wani mutum ne da take da haske da kuma shiryar da mutane, kamar yadda tauraro yake da haske da kuma shiryar da mai tafiya a lokacin da yake tafiya yana neman hanya.
Jawabin suka ce shine ma dalla sahibukum, abokinku bai ɓaci ba, sannan kuma shi ba halakakke ba ne. Wannan yasa wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya yin magana ta son zuciya, in huwa illa wahayin, face wahayi ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. So wannan shine. To da haka sai zamanto wa nahnu awwalu man yadkhulul jannata, mu ne farkon wanda za mu fara shiga aljanna gobe alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Al'ummarsa ita ce wacce za ta fara shiga aljanna gobe alkiyama. Allah ka sa mana ciki, Allah ka sa mana ciki. Abu na huɗu, min hadhihi al'umma, daga wannan al'umman ne awwal zumratin, za a samu farkon jama'a tadkhulul jannata, za ta shiga aljanna min gairi hisabin wala azabin, ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Ba muna da sura a ƙur'ani ba sunanta suratul zumar? Mai ma'anar zumar? Ai shine jama'a jama'a ko zumara. To zumar shine jama'a jama'a. Allah subhanahu wata'ala dama a alƙiyama da ya magana za ta zo cewa nufika fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Duk wanda ke sama da ƙasa sai kowa ya mutu, sai istisna'in da Allah ya kawo, wanda malamai sun yi ta maganganu, ba nan ba ne mahallinsa. Thumma nufika fihi ukhra, wannan busar da za a yi wacce kowa zai mutu, bayan Allah ya riga ya kashe kowa da kowa, babu wani mai rai. Malamai sun ce tun daga nan ne, lokacin da Allah ya kashe kowa, daga nan Allah zai fara tambaya limanil mulkul yawma. Ba wanda shi yasa ga kullu kullu nan akwai kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha, kullu shay'in halikun illa wajha, lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Allah ya riga ya kashe kowa. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da a ce wani mutum ya ci gaba da rayuwa a duniya, kima ne da daraja a gurin Allah, ba wanda ya cancanta a yi masa haka kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na faɗa na ce abin da Aminu Alhaji Aminu Alasan ɗan ta faɗa, wallahi wannan ya ishi duk wani mai hankali da zai ɓata wa kansa lokaci akan harkar duniya. Ya kai shekara 92 yanzu a duniya. Ana lissafin cewa shekara 24 da suka wuce maganan neman kuɗi ya ma daina, kuma kuɗi ne cikin abin da muke kyautar zato an neme su ta hanyar halatta, hanyar kasuwanci, kuma an yi aikin Allah da kuɗin. Amma kana jin yana cewa duniyar gaba ɗaya ba jin daɗin ta yake ba. Yanzu duk abokansa da suka taso, ya ce babu mutum 10 da zai iya lissafawa yanzu. Ba shi da wani guri yanzu da ya wuce kawai ya cika da imani ‘yan uwansa wanda suka riga shi, ya haɗu da Allah lami lafiya. To ka kaddi ba fa yanzu mutane ba su ma samu duniyar ba fa, amma kullum rigima ake a kanta. To ga wani ya samu samun da duk abin da Allah ke wa ɗan adam na karamci ta hanyar ya tara dukiya a duniya ya yi, amma ga shi kaji yana ce maka shi duniyar ba daɗin ta yake ji ba. Allah ya kiyaye. Sai mun zo karatun mu na ɗan Fodiyo ma ƙarasa bayani akan wannan. Shi yasa Abu Ishaq al-Ilbiri ya ce man laysa bil baki wala al mutabaki liqabihi ma ya'ti fa laysa bizaki. Duk mutumin da bai iya zaunawa ya kalli mustaqbal ɗinsa na rayuwa ya kuka ko ya kuka saboda munin abin da zai zo masa nan gaba. Akwai barin duniya, yaushe za ka batta? Wannan bai da amsa sai ya faru. Kuma babban hatsarin shine za ka mutu da imani ko ba imani, wannan baka sani ba. Shine abu na biyu. Za ka shiga kabari, za a ma tambaya, za ka amsa ko ba za ka amsa ba? Ba za ka sani ba. Maganan gwamtazul yawma ayyuhal mujrimuna tana nan, wani sahu za ka tashi baka sani ba. To wannan ita ce magana ta huɗu. Kun ga Allah sai yake cewa thumma nufika fihi ukhra, za a yi busa ta daban bayan an yi ta farko.
Da an sake ba mala'ika Israfilu ƙaho ya sake busawa, to fa idahum qiyamun yanzu, wallahi sai ga alƙiyama kawai. Shi yasa ai Allah da ya tashi sai ya ce mata idza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta riga ta auku. Yanzu da muke zaune a cikin masallacin nan, ai akwai ɗakin a sama, haka ne? Dala nan gurin waye yake tsammanin yanzu wannan ginin zai rubto? Eh, inda yanzu muna karatun nan za a ji alamar motsi, ginin nan yana so ya sakuwa ya daɗaya. Eh, to ita alkiyama fa haka Allah ya kira ta fa, ya ce waƙi'a. Yadda yanzu kake zaune ƙarƙashin rufin nan baka tsammanin zai faɗo, to haka alkiyama fa Allah ya ce la ta'atikum illa bagatatan, wallahi ba za ta zo ba sai lokacin da mutane ba sa tsammanin za ta zo, kwatsam za su ji ta kawai. Shine idza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta riga ta auku, to lokacin laysa liwaqa'ati haka zai. Duk wanda suka dinga cewa wa qala alladhina kafaru la ta'atina sa'a, arna sun ce alkiyama ba za ta zo ba, har suna sa Allah rantsuwa. Allah yana ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, ka ce na rantse da Allah sai ta zo muku. To lokacin ba maganar rantsuwa ake ba, magana ce ta za ta zo. Fa idahum qiyamun yanzu, da ka fito daga cikin kabari sai dai kai ka ganka tsirara, zaka je gaban Allah zaka amsa, kamar yadda dan Nasiru yake faɗa cikin dariya ta watujibu muhti'atan nida'a musaitirin bil haqqi min kasbin sami'in fudfudi. Wa tujibu, zaka amsa kiran Allah subhanahu ta'ala, wa tujibu muhti'atan, kuma da gaugawa, saboda nida'a musaitirin kira ne na Allah wanda ya fi ƙarfin kowa, kuma bil haqqi, da gaskiya, min kasabin sami'in fudfudi, kira ne da zaka ji shi da sauti da in an yi baka cewa wai kaɗan kaɗan kake juyowa, wai na kusa shi ke juyowa da ƙarfi. Ba haka kiran Allah yake ba. In ya kira mutane ya ce a zo gaban shi a tsaya, kowa ya karɓi abin da yi na hisabi, to za ka fito. Fa idahum qiyamun yanzu, sai ga alƙiyama ta riga ta tsaya, shikenan kawai. To a lokacin ne Allah ya ce wa asharaqatil ardu, ƙasa za ta yi haske, binuri rabbiha, da hasken ubangijinta. Wannan ƙasar da mutane suka tattaka fa, ba a kanta Allah zai wa mutane hisabi ba. Wannan saman da kake gani duka, da wannan saman da idan kake hanguwa, da ƙasar da ka taka, duka lokaci zai Allah zai sa a naɗe su. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a musanya ƙasa, ba wannan ƙasar da ka sani ba, saman nan ba wannan saman da ka sani ba, dan ita sama Allah ya ce wan shaqqatis sama'u, sama za ta dinga tsatsagewa tana bindiga gobe alkiyama, fahiya yawma idin wahiya. Wannan saman da kake gani wacce Allah ya dinga ishara yana cewa ya ga tana da huda, to a ranar bindiga za ta yi ta yi saman tana darewa. Yawma tashaqqaqu sama'u bil gamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Mutane ɗauka suke alkiyaman nan wasa ce. Yasa kawai da wahayi ya gama sauka shekara 23, Allah kawai sai ya ce mutane wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wuni kawai, turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Daga nan Allah bai sake cewa kowa ko mako aka kyala mutane, ko kai shiri ko kada Allah ya saka, dole da zaka tafi lahira. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, kuma tun daga ranar mutuwa yana da nau'in mala'iku guda biyu: akwai wannan ati garka, akwai wannan shiɗati na shida. In ka ga dama ka zama tantirin matsiyaci ɗan iska mara mutunci, ran da aka tashi ɗaukar ranka sai a turo maka wannan ati garka, shikenan. Ai Allah ba daidai yake da kwa ba, ya fi ƙarfin kowa ne, ba wani wanda yake daidai da Allah subhanahu wa ta'ala, babu shi. To da haka shine ƙasa za ta yi haske da hasken ubangijinta. Wa wudi alkitab, za a ajiye littafin kowa na aiki da ya yi. Yanzu nan cikinmu, me yasa tun daga ran da ka balaga a farko tukunna ake fara karantar da kai arkanul iman? Rukunin farko shine an tu'mina billahi ko? Na biyu shine me? Wa mala'ikati. To imani da mala'iku akwai jumlatan, akwai tafsilan. Dunkule Allah yana da adadi na mala'iku wanda ba wanda ya san shi sai su. Shine lahu Wato ma ya alamu junuda rabbika, ba wanda ya san adadin rundunar Allah ta mala'iku. Tafsilan Allah yana da su masu aiki daban-daban. Yanzu duk wata mace da kaga ta ɗauki ciki a duniya, akwai almala'ika almuwakkaluna bil arham. Su aikin da kawai aka sa su kula da mahaifar kowace irin mace a duniya. In an ɗauki cikin, in an ga dama ya dawwama, ya dawwama, in an ga dama a kifar da shi, a kifar da shi, shikenan. Akwai wanda aka sa su su kula da abin da ya shafi wannan ruwa da kake gani da duk wani tsiri da zai fito a duniya. Akwai almu'aqibatu, waɗanda su kuma ba wa'ancan masu rubuta aiki ba, aikin da aka sa su shine su tsare ka in wani abu zai faru. Idan kaga ya faru to sai a babin kaddara ne Allah ya rubuta, to sai su kauce su baka guri, ba yadda za yi. Shi yasa sau nawa zaka ga hatsari ya faru, in ka zo ka kalli yadda hatsarin ya faru aka ce maka wani ya fata ba abin da ya same shi, sai kai ta mamaki. Saboda ko wanda aka ba su aka ce su su tsare shi duk yadda za a yi kar a bari wani abu ya same shi. Shine lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Sannan akwai raqibun atid. Yadda da ake cewa na dama sunansa raqibu, na hagu sunansa wa atidu, ba haka ba ne. Mala'iku ne guda biyu suke rayuwa da ɗan adam, kowanne yana da sifa guda biyu. Walaƙad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al mutalaqqiyan anil yamini, sanda masu haɗuwa za su haɗu a dama ko a hagu su tattauna. Allah sai ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun. Ba za ka yi wata magana face sanda kake yi akwai mala'ika makusanci kuma wanda yake wato yana halarci lokacin da za ka yi aikin da abin da Allah ya sa shi kenan. To wannan aikin da kake a duniya, daga ran da ka balaga sai a haɗa ka da su a buɗe maka fayil. Ba wani aiki da za ka yi a duniya, babu inda za ka shiga kai wani abu ba su gani ba. Kawai aikin da Allah ya sa su shine su rubuta. To wannan ran da ka mutu su sun gama nasu aikin, su tattara fayil ɗin su tafi wajen Allah da shi. Gobe alkiyama sai wa wudi alkitabu, wannan abin da suka rubuta sai a ajiye wa kowa nashi. Wani shi yasa in aka bashi ya duba ya karanta, wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana wa ya Allah ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne, bai barin ƙaramin abu ballantana babba sai da ya kiyaye. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadir wala yadhlimu rabbuka ahada. Abinda mutane suka sai sun same shi a halacce, babu wani wanda Allah subhanahu wata'ala zai zalunce shi. To wa wudi alkitabu waji abin nabiyina washuhada, za a zo da annabawa da waɗanda za su ba da shaida akan annabawan da al'ummomin annabawan. Wa qudiya bainahum bil haqqi, za a hukunci tsakanin mutane da gaskiya gobe alkiyama. Wa hum la yuzlamuna, ba wanda za a zalunce shi. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, za a cika ma kowace rai abin da ta yi na aiki. Wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Da kai da kai aikin da mala'ikun da aka sa su yi muraqabar ka su kula da kai wajen rubuta aikin, Allah ya ce duka dan na fi ku sanin aikin kuma. Amma saboda dan a ƙure ɗan adam, Allah isa maka masu tsaro. Shi yasa in daga ta kai daga, ɗan adam da Allah ya ce wa kanal insanu aksara shay'in jadala, wallahi wani a gaban Allah ga mala'iku ka dai san ba sa ƙarya, sun ba da shaida akan shiga abin da yi. Amma wallahi wani in an zo gaban Allah, sun lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushriki. Sai sun rantse da Allah sun ci wallahi ba su ba. Allah ya ce undur kaifa kadabu ala anfusihim, ka dubi yadda suke ƙarya a kankin kansu, wa dalla anhum ma kanu yaftaru. Har Allah yake faɗa cewa wato walau tara idh wuqifu ala nari, da zaka ga lokacin da za a tsayar da su a wuta, faqalu ya laita la nuraddu, za su ce kai to Ina ma za a dawo da mu duniya, wala nukaddiba bi ayati rabbina, ba za mu kare ta ayoyin Allah ba, wa nakuna minal mu'minin, za mu kasance daga cikin masu imani. Allah sai ce bal badalahum ma kanu yakuna min qabl, abinda suke boyewa ne yanzu ya bayyana gare su. Amma ka duba ɗabi'a ta ɗan adam, Allah da kanshi ya ce fa walau ruddu la'adu limanuhu anhu, da za a dawo da su duniya bayan sun ga bala'in jahannama, Allah ya ce wallahi sai sun koma kan abin da suke na ɓanna. Wa innahum baka wai dan adam ɗin da ya kai Allah ma gaba ɗaya yana fusata shi, kaji Allah na cewa falamma asafuna. Ashe sa ba wuce ke cewa mutum ɗan Audu mugun ice ko ya mutu sai an ɗaure shi wallahi. Allah ya sa mu dace. To wannan shine. To daga nan ne Allah sai ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumura. To sai a raka waɗanda suke kafirai ne da fajirai da mutanen banza zuwa jahannama jama'a jama'a. Allah ka tsare mu. Hatta idza ja'uha, ko da za su zo gurin wutar, futihat abwabuha, an riga an buɗe ƙofofinta. Menene dalilin da yasa Allah nan a gurin ya ce hatta idza ja'uha futihat abwabuha? Saboda jahannama tana da ƙofofi guda bakwai, Qur'ani ya faɗa. Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwab, tana da ƙofofi guda nawa? Guda bakwai. Futihat abwabaha, an riga an buɗe ƙofofin. Wa qala lahum khazanatuha, mala'ikun da ke tsaron wuta za su ce musu alam ya'tikum rusulun minkum, wadan Allah ku ba a turo 'yan sako a cikin ku ba, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta, wadan Allah ba ku ji a duniya ana wa'azi ba, ana karanta muku ayoyin Allah, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, ana muku gargaɗi da kashedi da jan kunne cewa wannan wunin zai zo, dan Allah ba ku ji ana wa'azi ba. Kuma akwai nau'in tambayoyin da sai san ma dama dan su wulaƙanta mutum, sai ya ba da amsa ya ce ƙalubala, eh haka ne, amma walakin haqqat kalimatul azabi alal kafiri. To daga nan ne za a ce qila dukhulu abwaaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa masawal mutakabbirina. Allah ya kiyaye. To sai kuma ɓangare na biyu su ne wasiqal ladina taqaw rabbahum. To za a raka waɗanda suka ji tsoron Allah ilal jannati zumuran, zuwa aljanna jama'a jama'a. Allah ka samu na cikin wannan tawagar. To lokacin da za a raka mutane farko zuwa aljanna jama'a jama'a, al'ummar da za a fara rakawa zuwa aljanna ita ce al'ummar Annabi Muhammad. Hatta idza ja'uha, ko da za su zo gurin aljannar, wa futihat abwabuha, an riga an buɗe ƙofofinta. Malamai suka ce wannan can an ce futihat babu saboda dama ƙofofin jahannama bakwai ne. Wannan kuma wa futihat an buɗe saboda sun ce akwai wawun da ake ce mata wawu samaniya. To ita kuma aljanna dama ƙofofinta guda takwas ne, kamar yadda al-Imam Ibn Qayyim ya faɗa cikin Nuniya cewa abwabu haqqun samaniyatun atat fin nasi wahiya li sahibul imani. Ƙofofinta guda takwas ne, to shine wawu samaniya. Wannan sun yi ta ƙoƙarin tabbatar da cewa akwai wannan wawan ɗin, kaman a atta'ibun al'abidun as-sa'ihun ar-raki'un as-sajidun al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna. Da aka lissa abu bakwai, na takwas ɗin sai aka kawo wawun, sai suka ce wawun ci wawun mi wawun samaniya. To da aka wa futihat abwabuha, an riga an buɗe ƙofofinta. Sannan tafiyar aljanna, Annabi ya ce daga wajen shekara 500 kana jiyo ƙanshinta da ni'imarta. A hadisi Annabi cewa Allah ya ce a attu li ibadiyas salihin ma la ainur ra'at, na yi tattali ga bayina na kirki abin da idan ɗan adam bai taɓa gani ba a duniya akwai a can. Wala udhunun sami'at, abin da wani bai taɓa baka labari ba dan shi ma bai sani ba akwai a can. Wala khatara ala qalbi bashar, ba ni ba ko kai, duk ɗan adam ɗin da Allah ya halitta a duniya, abin da baka taɓa tunani ba na ni'ima akwai shi a can Allah ya aji. A ina? A aljanna. Shi yasa Annabi ya ce ala inna sil'atallahi al-galiya.
Wallahi hajar aljanna Allah tana da tsadar da ba haka kawai ake samun ta ba. Wa futihat abwabuha, an riga an buɗe ƙofofinta, an yi kimtsi, an yi shiri, kawai jira ake yi. Wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron aljanna za su ce salamun alaikum ibtum, amincin Allah ya tabbata gare ku, kukan kun ji daɗi, da ka fadkhuluha khalidi, ku shiga. Wallahi matsiyaci na haƙiƙa shine wanda sanda za a faɗi wannan kalmar bai gurin kuma ba zai ji ta ba. As'alullah rabbal arshi azim, ina roƙon Allah da ni da ku kada Allah ya haramta mana jin wannan kalmar lokacin da za a faɗe ta. Duk wanda aka haramta masa sauraron wannan kalmar lokacin da za a faɗe ta, to ya riga ya samu matsala. To wannan shine zumrun. To a qala rasulullahi, manzon Allah ya faɗa fi hadisi shafa'a, hadisin ceto, ya ce fa aqulu ya rabbi, sai in ci ya rabbi, ummati ummati. Ku duba rintsin alkiyama fa, lokacin da aka rasa wanda zai ma Allah magana, in annabi ya je ma Allah magana, idan Allah Maɗaukakin sarki ya ce salto roƙa za a baka, nemi ceton za a baka ceton, idan annabi ya ɗago bai fara cewa Allah iyalina, ‘ya'yana, ‘yan uwana, a'a, al'ummar sai yake magana gaba ɗaya. Shi yasa ake wa annabi take da kafu uwa sandanta, sallallahu alaihi wasallama. Fa yuqalu siyati ya Muhammad adkhil aljannata, ka shigar aljanna, min ummatika man la hisaba alaihi, a cikin al'ummarka wanda babu hisabi gare shi, min babil ayman, a babin ainihin wato al'ayman, min abwabil janna, na ƙofofin aljanna, wa hum shuraka'un nas, kuma za su yi musharaka da mutane fi ma siwa zalika min al-abwab, a wasu ƙofofi wadda ba wannan ƙofar ba. Tambihu, malam ya ce faɗakawa, innal muslima alladhi yatluqu ala hadhihi al-khasa'is al-hasana, musulmin da zai tsinkaye akan wa'annan keɓantattun darajoji masu kyau lil ummati ko li ummatin, ga wata al'umma, ya alamu idama qadr nabiyina Muhammadin sallallahu, to daga nan zaka san darajar, matsayin darajar annabinmu, wa rif'ata makanatihi inda rabbihi azza wa jalla, zaka san matsayin annabi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna hadhihi al-umma, wannan al'umma, innama wato shurrifat, an fifita ta ne, ta samu daraja, wato da'afu sawabuha, kuma ana ninninka ladan aikin da ta yi, bi barakati nabiyiha, saboda albarkar annabinta, wa sharafihi, da kuma darajarsa, wa azamatihi, da kuma girmansa. Wa hadhihi wa hadha wa hadha ilmu, wannan sanin in ka san wannan, yazidul muslima hubban wa ta'diman, zai ƙara wa mutum so da kuma girmamawa, wa tauƙiran, da mutuntawa, domin tauƙir masdar ne na waƙara, yi waƙiru tauƙiran. To shi kuma asali akwai alƙira, gara irin ta baƙo, kamar yadda malam mai badama suke cewa ƙirakum li adiyafin atawkum huwa alƙira wajahukumu fil hashr haqqan huwa zura. Alƙira yanzu idan baƙo ya zo gurinka yana da matuƙar girma a idanka, a in za ka mai abinci na ƙarshe kake mai ko don ka fita kunya sako. To sahabbai ko ziyara annabi ya kai gidansu, idan za su yi masa abu na ƙarshe suke mai wajen girmama, saboda girmama shine tauƙir ɗin. Da haka Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'adhiruhu, sai ce me? Wa tuwaqqiruhu, ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ya tabbata a Bukhari ko a Muslim, wata rana manzon Allah lokacin da aka bar garin Makka aka tafi Madina babu kuɗi, da haka zaka Qur'ani na kiran sai yana ce musu talakawa, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, talakawan da aka fitar da su daga ina? Gidajensu. Ka kusan a ce wata rigima ta taso an kore ka a gari ba shiri, ai sai da hali. To haka aka yi masa bai fa. To kawai da daddare wata rana annabi ya fito sai ya ci karo da Abubakar da Umar.
Da ya ci karo da su a lokacin da bai yi tsammanin zai ci karo da ɗan adam ba, sai ya ce musu: ma akhraja kuma hadhihi sa'a, mai fito da ku wannan daren? Qala, sai su biyun suka ce: alju'u ya rasulullah, wallahi yunwa ce ta fito da mu daga gida. Sai manzon Allah ya ce: wallazi nafsi bi yadihi akhrajani alladhi akhrajakuma. Annabi ya ce: na rantsi da wanda raina ke hannunsa Allah, abin da ya fito da ku daga gida ni ma shi ya fito da ni. A wannan yanayin ne fa ake wata ɗaya fa, wallahi sai dai abin da ya samu kai amfani da shi, amma ba a iya ɗora tukunya a girki, saboda kai kana nan ka hau, ka gina gida mai kyau, ka hau mota, ka AC, gashi nan dai abubuwa. Sai kawai wani ya miƙe sai ce wa'incan mutanen farkon ɗibar farkon wanda suka sha wahalan nan a addini su ne mutanen banza, wai shi yanzu shi ne mutumin kirki. Ka san tilka idan kisa mutum diza, rabo ne da ba a yi adalci ba. Shi kenan sai ya ce masu to su zo su tafi wani gidan sahabi, wani ansa mutumin Madina. Ko da suka je aka yi sallama bayana, sai manzon Allah ya ce wa matar: ina mijinki yake? Sai ta ce: ya tafi ya je ya nemo mana ruwa mai daɗi. Yana dawowa da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga Abubakar, ya ga Umar, sai ya ce: madalla da manyan baƙi da suka sauka a gidana lokaci ɗaya wanda ba su sauka a gidan kowa ba a duniya, tun daga annabi, ga Abubakar, gawa ga Umar. Sai ya ɗauko dumbujan dabino, akwai wanda ya gama nuna da wanda bai gama nuna ba, sai ya aji. Sai ya ɗauki wuƙa, fa akhadha al-mudiyata. Yana ɗaukar wuƙa, annabi ya gane abin da zai me zai je ya ɗauko dabba daga cikin dabbobin shi mafi kima ya yanka. Sai annabi ya ce masa: to iyyaka wal haluba, ina maka kashedi, kakkaje ka ɗauko wacce tafi kowace girma a ciki ka ce ita za ka yanka, saboda Allah ya ce wato waqiruhu. Shi kuma annabi ya san abin da zai yi sallallahu alaihi wasallama. To haka fa sahabbai suke wa annabi mu'amala wajen girmama shi, wa tawqiran lin nabi wa hirsan ala ittiba'ihi. Sannan zaka yi jikana kwaɗayin bi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wal ihtida bi hadihi, da kuma shiriwa da shiriwarsa. Zaka ji cewa shiriyar annabi ta ishe ka. Wallahi ina ganin cikin satin nan fa wani da na ce mai ina zikiri bayan sallan asuba ne, amma na yanke shi yasa sai na ɗauki wai shi ɗan ɗariƙa ne, wai mamaki yake, wai dama muna zikiri. Wai dama muna zikiri. Na ce to tunda an raba ku da na annaba an haɗa ku da na wasu, ai kaga ita ce babban mushkila. Wala wannan zikirin da kuke da wani yazo ya haɗa ku da shi da sunan lazimi, wanda shehu ne suka kawo muku, wanda Allah da annabi bai da alaka da shi, na rantse da Allah ku rabu da shi in kuna neman zaman lafiya. To shine na koro masa, na ce masa yanzu ka san cewa azkar na asaba na safi in ka ce za ka yi su kullum, wallahi sai ya ɗauke ka kusan awa ɗaya banda zikirin da ake bayan sallah mubasharatan. Sai na ce istighfarin da kuke cewa kuna yi, tuntuna annabi ya karanta cewa dama a cikin azkarun sa ba akwai istighfari 100. La ilaha illallah na ce hadda ƙari, akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in har guda 100 a ciki. To ina maganar cewa wai ɗari ko sun zo da istighfari da hailala. Na ce dama a tsarin wannan zikirin na safi akwai maganar salatin annabi a ciki, sannan da ƙarin wasu azkar wanda ba za ka same su a cikin kowace ɗariƙa a duniya ba. Wannan daga bakin wa? Daga bakin manzon Allah sallallahu. To mu abinda annabi ya zo da shi daga gurin Allah ya ce a bauta ma Allah da shi, mu ya ishe mu, shikenan kawai. Da haka wa mujanabatan lima yudadu zalika, da kuma nisantar abin da zai kishinci wannan min albid'i na bid'a wal khurafat, da ainihin wato hayaniya da camfe-camfe, hatta yas'ada, har sai mutum ya azurta bi wurudil haudi, da gangara wa tafki alan nabi sallallahu alaihi wasallama ga annabi yawmal qiyama, wala yutradu minhu, wanda ba za a kore shi ba wannan tafkin.
Yasa Malam Dan Nasir ke cewa yuzadu man bainal wufid ma'ashirun nafai zuyuf min an-nidarul jayyid. Yace wa yuzadu, za a kuri ma'ashir, wasu mutane da aka yi mu'amala da su a nan duniya, min bainal wufudi, cikin mutanen da za su gangara ma Allah gobe alkiyama. Sai ce nafai zuyufi, irin kuran nan da ka sani na jabu, minan nadarul jayyid, daga tuman zinari mai kyau. Wanda ya san harkar zinari ya san in haƙo shi ba ana zuwa a je a sa shi a wuta ba dan a fitar da mai kyau da mara kyau. To mutane in an taro gaban Allah haka za a yi. Akwai waɗanda za ka gansu a nan duniya sun zo sun yi addini. Shine manzon Allah yake cewa faqad qala rasulullah ana farattukum alal hawl, ni zan riga ku akan tafkin alkausara. Man wara da shariba, duk mutumin da ya gangara wa taukin zai sha. Wa man shariba lam yazma abadan, wanda kuma isha wannan ruwan to ba zai ji kishi ba har abada, ba za ka ji kishi ba har abada. Shi yasa kullum nake cewa abu guda uku suna da sauƙin samu a duniya, amma da zarar rayuwar ta yanke suna da wahala. Na farko akwai azzillu. Warai baka ga Allah na ambata ta Qur'ani ba? Alam tara ila rabbika kaifa madda zilla walau sha'a laja'alahu sakinan thumma ja'alna shamsa alayhi dalila yatafayyu zilaluhu anil yamin wash-shama'il sujadan lillahi wa hum dakhilu. To da zaran rayuwar ta ƙare aka je gaban Allah, babu inda zaka ga inuwa in ba ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa aka ci gobe alƙiyama kowane mutum yana wato ƙarƙashin inuwar sadakarsa. Sana abu na biyu akwai a ƙari hanya. Wannan hanyar da kake gani ka taso daga gida ka biyo nan, in ka tashi ka canza da yawa kawai bin hanya kake yi, baka ɗauka cewa ma samu hanyar haka ni'ima ce. Amma shi Allah ya faɗe shi a matsayin ni'ima, allazi ja'ala lakumul arda mahadan wa salaka lakum fiha. Mai rashin hanyoyi a ƙasa ba har tattalin arzikin ƙasa yana taɓawa ba, saboda inda ya kamata ka je cikin awa 1, in babu hanya mai kyau kana iya awa 5 baka je ba. Musamman a yi rashin sa'a da rashin hanya, kyansa ya har haɗa ga rashin hanya a ƙasa, ga rashin hanya ta fuskar tsaro. Ba halin da muke ciki ba kenan a ƙasar nan. To a lahira hanya guda biyu ce kawai, fariqun fil jannati, ko ka ga mutum a hanya in ma dai za a kai shi wuta ko za a kai shi aljanna. Ba wani mutum a lahira wai shi dan iskar lahira ne bai san inda zai je, wallahi babu, wallahi babu shi. To sannan na uku shine alma'u, ruwa. A kowace ƙasa a duniya zaka samu cewa ruwa shine mafi sauƙin abin da mutane suke rayuwa da shi. Shi yasa wani lokacin Allah ya tashi kawai sai ya saukar daga gurin shi, ba wanda ya sai sa mai ka'ida gurin sauka. To da ka mutu babu inda zaka sake ganin ruwa mai kyau in ba a taukin Kausara ba. To shine manzon Allah ya ce wala yaridanna alayya aqwam, wallahi wasu mutane za su gangaro, a arifuhum wa ya arifuni, zan gane su za su gane ni. Malamai sun yi maganganu akan irin waɗannan hadisan cewa waɗanda ba su rayu da annabi ba, hanyar da zai gane cewa wannan al'ummar sa ce shine ta hanyar alaula. Thumma yuhalu baini wa bainahum, sannan sai a kangi. Idan ana nufin wa'incan da suka rayu tare da shi ne, to dama maganar ridda wannan yana cikin nau'in hadisan da 'yan shi'a ke kafa hujja da shi kafin cewa sahabbai za su yi ridda. Don sai in ce fa aqula a sahabi, ruwaya ce da lokaci ta kai wajen ruwaya da lafazi wajen guda takwas da malamai suka kawo. Akwai ruwayar da annabi ya kawo da usaihabi usaihabi maimakon asahabi asahabi. Akwai ummati, kaga kamar nan yadda ya ce fa aqulu innahum minni, wa fi riwayatin fa aqulu innahum minni, ai daga guri na suke. To da haka in wancan ne da ake maganan cewa sahabbai sun yi ridda kamar yadda suke fassara hadisin, to Qur'ani dama yayi ishara da riddar za ta faru tun kafin ta faru. Yace ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi, ya ku masu imani, duk wanda ya ridda a cikin ku ya fita ya bar addinin musulunci, sai ya ce to fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah zai zo da wasu mutane, Sai kawo shi na kira litta'azim. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Wa'annan mutanen suna san Allah kuma Allah yana son su. Adillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina. Suna da ƙanƙan da kai ga ‘yan uwansu masu imani, amma suna da nuna izza da buwaya akan wanda ba musulmi ba. Yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna, suna yin jihadi dan addinin Allah ya daga, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Da annabi Allah ya ce man yartadda minkum an dinihi, sharadi ne, fa saufa jawabi ne na sharadin. Wannan saufa bayan kayan aiki ne na taukidi wanda yana nuni akan nan gaba abin zai faru, ba lokacin da annabi yake da rai ba. To riddar ba ta faru ba annabi yana da rai, sai bayan yayi mai ya bar duniya. A lokacin sai na Abakar gashi nan kashe-kashen su wanda suka fita suka bar addinin musulunci. To in an samu wasu sun yi ridda, kana ganin murtaddi kuma zai tashi yaƙi murtaddi? Eh, to wa'ancan sahabban masu imani, to su suka tashi suka yaƙi wa'anda suka yi ridda. To wa ala ra'asin wanda ya jagoranci yaƙaƙƙen ridda shine sayyidina Abubakar. To su kuma in shi'a cewa suke shi ma sayyidina Abubakar ɗin ya ridda, murtaddi ne. Shi yasa kwanan na ai kun ga suna zuwa coci ai ko a munasabar Kirsimeti. Wanda ka gan shi a coci da shi da Kirista suna hallelujah, ai haɗa su kawai, haɗa su kawai, kakkaɗa ɓata ma kanka lokaci. Kuma wallahi tallahi ni bana addini ina bauta ma Allah wai ina mu'amala da wa'annan mutanen a matsayin musulmi. A'a, ana iya samu da yawa daga cikin mabiyan an ruɗe su da sunan Ahlul Baiti, su hukuncinsu daban. Amma a kabira mujrimi ha manyan da suka ɗauko da'awar suka shigo da ita, da yawa ba jahilcin mutane suka amfani da shi suka tura cikin wannan muguwar aƙidar ba. To wannan shine in ta wancan ɓangaren ne. In ko ta wanda annabi bai rayu da su ba ne, malamai sun ce to zai gane su ne ta hanyar alula da kowa yake. To lokacin ne fa yuqalu, sai a ce innaka la tadri ma amilu ba'daka, ai baka san me suka yi a bayanka ba. To fa aqulu, a lokacin ne zan ce su qallu su liman baddala ba'adi. Kaga wannan yana magana da haka nan suka ce ya ƙunshi duk wani dan bid'a da izo ijirkita addinin annabi bayan annabi ya koma zuwa ga Allah. To shi yasa na daga cikin illar bid'a da matsalarta, billahi allazi ko annabi sai ya kore ka gobe alkiyama in ka zama dan overdose a addini. Dan kun san akwai dan ƙwaya a addini. A in ka je baka da lafiya da safe, likita ya ce ga magani ƙwaya shida, sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Da ka kalla sai ka ce to ai bata lokaci ne, ai mai girma likita kawai bari in hafa me kai overdose ko. To akwai yan overdose a addini, abin da ba a sa su ba su yi, wanda aka sa su su yi su ƙara. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce duk abin da Allah ya madaukakin sarki ya ce dan adam yi, to sai dan su ya zo mata ƙofa guda biyu, ko dai ƙofar ka ƙara ko ka yi me. Da wanda ya ƙara da wanda ya rage duk in sun yi Allah bai so. Shi yasa Allah ya ce fastaqim kama umirta, kai ma ka tsaya kamar yadda muka yi maka umarni. Yanzu sallar magariba raka'a nawa ake? Sai wani ya ce to shi saboda ƙaƙƙarfa ne uku ta yi kaɗan, ya kamata a ƙara. Da Allah kana kallon ya ƙara ta ɗaya za ka yi sallamewa za ka yi ka tashi ka bashi guri. Ka lura? Su ba ruwan Allah da cewa za a karanta Ƙur'ani a ciki, za a yi tasbihi, za a yi salatin annabi. Wallahi ko an yi Allah bai buƙata. Ukun nan aka ce a yi a yi. To abin da yake da wahalar magani ita ce bid'a idafiyya. Kun gane bid'a idafiyya? Yanzu idan mun gama sallar isha'i ko magariba da aka gama yanzu, ai ana gamawa annabi ya karantar da kansa cewa ai istighfari uku. Haka ne? Mutum ya karanta Allahumma anta salam wa minka salam tabaraka ya zal jalali. To sai yan bid'a sai su canza. Da an gama sallah an sallame sai ya zo ya ce to a kawo kafa kaza. Abin da ya ce misali a kawo inna a ɗaya na kafa 11. Da Allah inna a ɗaya na tana da kyau ko ba ta da kyau? Amma muhallin da ya ce a karanta ta muhallinta ne?
Yanzu mai shin kana musun cewa kar a karanta inna a ɗaina ne? Ko kana musun cewa a mahallin da aka karanta ta ba mahallinta ba ne? Yanzu salati ga annabi yana da kyau ko bai da kyau? Kun tura wani kun ce ya muku sallar isha'i, kuna jin shi da ya kabbara sai kuka ji ya fara salatul Ibrahimiyya maimakon ya karanta Fatiha. Waye zai bi shi? Da Allah, salatin annabi yana da kyau ko bai da kyau? A lokacin da ka ce baka yadda ba, kana musanta cewa bai kamata a yi ma annabi salati ba ne, ko kana masa musu ne cewa nan inda ya karanta salatin annabin ba gurinsa ba ne, Fatiha ya kamata a karanta? To haka 'yan bida'a suke da gangan, wallahi sai su zuƙe, sai su turo wani abu, sai su haɗa ku rikici da mutane. To in an samu inda mutane ba su da karatu, in ya karanta salati ko da na Ibrahimiya na maimakon Fatiha, in ka ce ba kyau, sai gaba ɗaya in aka ɗauki wata kalmar shahada sai gaban ka ya faɗi, sai a ce la ilaha illa. To jama'a kun ji, salatin ne na annabi wai ba kyau, sai haɗa ka rikici da jahilai. To wannan ita ce bid'a idafiyya, tana daga cikin bid'o'in da suke da wahalar magani. Idan suka kai san da kake ƙoƙarin ka ware ka nuna wannan akwai mahallin da ya kamata a yi shi, nan ba mahallin shi ba ne, sai su haɗa ka rikici da mutanen gari, sai su ce a'a, ai yanzu wannan abin kake suka, kana sukan wannan abin. Wa alaikum assalam.
Karamakallahu, akwai waɗanda suke kafa hujja da shi. Wai suna cewa inda Allah yake cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada.
A kaga asalin dama bata shine fassara Qur'ani da molanka. Lilladina ahsanul husna wa ziyada, wannan muguwar ziyada ce a yi. Annaban da ya zo da Qur'ani ya riga ya fassara lilladina ahsanu, wannan suka yi kyakkyawan aiki suna da alhusna, ita ce aljanna, wa ziyada kuma shine ganin Allah subhanahu wata'ala gobe alkiyama. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa yarawnahu subhanahu min fawqihi nazar al-iyani kama yural qamarani. Sai ya ce hadha tawatara ar rasulillahi lam yankirhu illa fasidul imani. Ganin Allah, to ta annabi zai fassara Qur'ani ya ce ga abin da Allah ke nufi, wani dan son zuciya ya zo ya ce lil ladina ahsanul husna dan ya ba bid'a sakariya, wa ziyada shine ƙarin da ya cikin addini. Eh, Allah ya kiyaye. To kaga wannan son zuciya ne. To shi yasa zaka ga duk wanda in ya gama fassara ka takure shi, ka ce waye. Yanzu ai kun ga rikicin da muka ɗauko da su da na fara ma tattauna maganan Allah na sama. Duk ayar da zaka kawo min sai ka gama kan ce waye magabacinka, ka kawo wa huwa Allahu fis samawati hu wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu mai. In ka ce ai shine Allah a sama, shine Allah a ina, in ka kalli zoron Qur'anin kai mu a ayin fassara ka sai ka gama, sai in ce to bari ka ji abin da magabata suka ce, bari ka ji abin da malaman tafsiri suka faɗa sama da shekara 1000 da wani abu. In na gama kai kuma yana so faɗa min wani malami ne da wannan ayin ya ce da ma'anan Allah na ko ina. Dan na faɗa na ce aƙida guda uku ce. Akwai aƙidar Allah bai ko ina, akwai aƙidar Allah na ko ina, akwai aƙidar Allah na sama. To aƙidar Allah na sama ita ce ta annabi da mutanen kirkin farko. Duk wata aƙida da ta ci karo da wannan a duniya, to ta ci karo da ta annabi da ɗaliban annabi, kuma kowa yake kanta. Kakka bata ma kanka lokaci. Wannan shine ƙa'ida. Saboda haka wannan ita ce bid'a idafiyya, tana daga cikin bid'o'i masu wahalar magani. To shi yasa zaka ga lamarin bid'a yana da wahala ƙwarar gasken gaske. In ta riga ta shigo cikin addinin musulunci, ba ƙaramin wahal da addini take ba. Cikin tarkon da shedan ke kafawa ɗan adam guda bakwai, dama farko na farko da yake fara sa maka shine shirka da Allah. Idan ka tsallake ya ga bai yi nasara ba, sai ya dawo na biyu, shine mai bid'a. Saboda ya san in ka fada bid'a yana iya mai da kai wancan da ka gudu. Ƙwarai haka yake. Da yawa na sha tambaya na ce yanzu idan ka tambayi mutane ka ce musu addu'ar da muke cewa muna neman tsarin Allah daga fitnatul mahaya wal mamat, in ka ce me fitnatul mahaya, za ka ga ma'anar da mutane suke bata daban. Me fitnatul mamat, ma'anar da mutane suke bata me fitnatul mahaya.
Eh? Ina tambaya. To me ake nufi da fitinar rayuwa? Fitnatul mamat da muke neman tsari, menene ma'anan fitnatul mamat? Eh? To mummunan cikawa kamanya. Kaga fitina ta mutuwa, ran da zaka mutu ka koma zuwa ga Allah, ya zama kana iya ɗaukan haƙƙin Allah ka ba wani. To shedan yayi nasara, ya san da kai da shi memba ne a wuta na dindindin. Fitnatul mahaya kuwa, wallahi babu fitina a rayuwa irin kana musulmi Allah ya jarrabe ka kana bauta ma Allah amma ba akan karantawan manzon Allah ba. Saboda wallahi duk aikin da kai aka tafi lahira ba ka da tabbas cewa Allah zai karɓa. Rashin tabbacin Allah zai karɓa ya fi yawa akan tabbas Allah zai yi me zai karɓa. To wannan yana daga ciki. So yanzu akwai wanda aka tattauna da shi, aka ya gane sai bai gane ba, sai aka ce to in kana so ka gane bid'a idafiyya, yanzu idan ka je ka siyo kayan miya, tumatir da duk abin da ake haɗa miya da shi da kaji da komai, wataƙila kuma ranar sallah kuma ka gayyato baƙi su zo su ci abinci. Idan mace ta zo yin miya wacce ta ƙunshi kaji da abubuwa da waye da waye, miyar magi take buƙata da gishiri ko siga? To maimakon ta sa magi da gishiri, da ta gama sai ta ɗibo lokacin siga sai ta juya a miyar. Na ce raddadin matarka ta ma haka za ka gane cewa ta yi bida idafiya, dan ta sa siga inda bai kamata a yi ma. Amma da Allah, shan siga yana da mahalli ko bai da mahalli? Yana da shi. Nan inda aka ɗauko siga aka sa a nan gurin mahallinsa ne. To wannan fa wala da yawan yan bid'an nan wallahi malaman da gangan suke ya matsa al'amura saboda kada mutane su gane. So amma dai a hankali a hankali in Allah ya yarda, duk wanda Allah ya nufe shi ya gane zai gane. Sai ya sa ku dinga bi a hankali. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Da yawa da su ma suna kan wannan tafarki, a hankali aka gane. To abin da kai ma baka gane rana ɗaya ba, kakka zo ka ce dole da bala'i kowa sai ya gane rana ɗaya. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma. Kafin in rufe, akwai hukumar 'yan sanda ta wannan jiha ɗin, a wanda ƙarƙashin wato sifinta wato na 'yan sanda wanda ake ce masa Yakini Adiyo Ayo, sun yi ƙoƙari wannan shekarar wajen abin da ya shafi a abin da na gani wajen tattaro masu tarin tirin laifuka mabambanta daban-daban. Su wannan a runduna ta 'yan sanda ta jihar Kaduna da wannan namijin ƙoƙari da ta yi, muna roƙon Allah ya ƙara musu jajircewa da dukkan 'yan sandan ƙasan wajen ƙoƙarin magance matsalar ƙasar nan da ɓannar ƙasar nan. Musulman da suka mutu cikin wannan shekara a wannan aikin, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu. Wanda ba musulmi ba kuma Allah ya haɗa su da 'yan uwansu wanda suka dace da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.